Gwargwadon girman abin da ake tafiya, gwargwadon haɗarin accident. Idan tafiya a keke ne, in aka yi accident sai a ce tashi tashi, Allah ya sa baka ji ciwo ba. Ko idan a mota ne sai a ce Allah ya sa ba, ko in a mashin ne shehu ya ce sai a ce Allah ya sa ba karaya. Ko in a mota ne sai a ce Allah ya sa ba mutuwa. Idan a jirgi ne sai ya ce Allah ya ji kan musulmi. Ko Allah ya ji kan musulmi. Alhamdulillahi rabbil alamin. لك الحمد حتى لا يكون لقائل من القول إلا الحمد والحمد والحمد. مولانا الخليفة، shugabanni, jagorori, muna gaisuwa ga juna, gaisuwan almutahabbuna fi jalali. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da ma'anonin wannan soyayya a rayuwarmu ta duniya da gobe fi hadratil habib Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara murna da jin daɗi da haɗuwa a wannan bigiran da babu abin da ya haɗa mu sai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sani ba mu haɗu don wata buƙata ta duniya ba, ba mu haɗu don wata buƙata kowace iri ce ba ma banda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsarkake zukatanmu, ya ƙara tsarkake niyoyinmu, ya ƙara tabbatar mana da ma'anonin haɗuwa don ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a cikin hadisinsa, wanda idan ba irin waɗannan wuraren ba ne to zaka ce wannan wurin har yanzu ba a yi shi ba. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. A mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da haƙƙi akan juna mu ƙara tunatar da juna. Idan da almajirin shehu radiyallahu anhu zai kalli girman ni'iman da yake ciki da girman arzikin da ya samu, to zai ƙarar da rayuwansa baya komai sai godiya ga Allah kaɗai. Kuma godiyan da a wato godiyan Allah subhanahu wa ta'ala ga Allah subhanahu wa ta'ala, hamda zati bizat. Amma idza faragta fansab. A wannan babin ne za sairinmu a cikin a tafiyanmu a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Ina so in faɗa mana wato 'yan ɗariƙa a wannan lokacin da muke ciki yana cikin lokutan rauninmu, yana cikin lokutan rauninmu. Tunda aka san 'yan ɗariƙa su ne gaba cikin komai da komai. 'Yan ɗariƙa idan suka riƙe ainihin ma'anar ɗariƙa, to ba sa buƙatan su ce wa kowa zo ka yi abin da muke yi. Safa'insu da hasken zuciyansu da istiƙamansu shi ne zai riƙa jawo halitta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hannunsu. Dukkan mazajen da ka ji a tarihi ba Ƙoƙarin dagewan iya wa'azi da kafa hujjoji ne ya sa miliyoyin zukata suka ɗamfare musu ba. A hasken shiriya ne da aka gani tare da su, sai aka bi wannan hasken dan an san wannan hasken baya shi a ko'ina sai a wajen na Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, akwai amana mai girma a wuyanmu, musamman yanzu bayan wato tsaftatacce ya cakuɗa da najastacce, ja'a Musa ya rikice da jamusa. A dole ne, dole ne mu tashi mu zama cikakkun ambasadojin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ba a magana da wa'azi da gardandami ba, a halayenmu da ɗabi'unmu da ƙarfin zauƙinmu da gaskiyan nufinmu cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Magabatanmu abin da suka yi kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai lamarinsa inda ya kai shi. Lallai, lallai akwai amana mai girma a wuyanmu gaba ɗaya. Dukanmu. Ina yawan faɗa wa ‘yan uwa, matsalan almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, matsalan almajirin Shehu radiyallahu anhu, in dai ya koma ga Allah akan wannan ahadin, to matsala ce ta ya za a yi a kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗi, wa alam bi anna tariqa shaykhi daminatun darkal wusuli walau fi akhir ramaki. To ana maganar darkal wusuli ma balle al-mautu ala iman. Saboda haka yan uwa, ba in mutum ya mutu, na faɗa ran nan, kowane musulmi ma, kowane musulmi in ya mutu cikin musulunci, ai yana cikin aminci. So matsalan ba in dai ka mutu kana musulmi, kar ka yadda ka mutu sai kana musulmi. Ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka yadda ka mutu sai kana musulmi. Aka sami wannan, an sami duk abin da ake nan, balle kuma musliman mu'minan muhsinan arifan. To menene kuma ake nema ƙari akan wannan? So haka duk maganar da ake ba ana maganan wannan bane. Wannan in Allah ya dana cikin aminci. Ana maganan wanda ya cancanci tabbatar da halifancin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa ya karɓi wannan halifancin. Wanda ya cancanci ya zama halifar Allah a bayan ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan khalifan ba wanda ya cancance shi sai ku, saboda magabatanku abin da suka yi suka haƙƙaƙa khilafa. Ko a zahiri, ko a zahiri, in ka lura za ka ga duk inda aka tabbatar da adalci, aka tabbatar da kalmar Allah, aka tabbatar da addinin musulunci a tarihi, bai taɓa faruwa ba face sai sufaye ne 'yan ɗariƙa suka yi wannan aikin. 'Yan ɗariƙa sufaye su ne suka yi wannan tabbatar da adalci da gaskiya da addini. Mutanen Argungu, watan ƙasan, ina so in ce Gwandu, mutanen ƙasan Gwandu ba su buƙatan a jawo masu wannan maganan a watan cikin sarƙa da kaca na hujjoji, ba ɓoyayyen abu bane gare su. A me wannan yake nufi? Yana nufin akwai wani makami na tsarkin zuciya da idan ba a kai shi ba, ba a iya haƙƙaƙa addini. Za a iya ta zubar da jini da sunan ana so a ɗaukaka kalmar Allah, za a iya a ta zage-zage ana kafirta mutane, za a iya a ta yaƙi da juna, amma addini ya zauna ya tabbata. To ba yiwuwa sai da izini, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan muniran. Baya yiwuwa sai an sami wannan hasken na gadon manzanci na cikakken magada annabawa Wanda aka ce al'ulama warathatul anbiya, al'ilmu anan ana nufin al'ilmu bi jami'i maratibihi, ba ana nufin ilimi kawai na takarda ba, ana nufin malami da dukkan ma'anan malanta, wanda ya gaji ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya gaji halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine masanin Allah subhanahu wataala. Wannan shine in ka so zaka ce sufaye, zaka so ka ce ahlullahi. To yan uwa, magabatanmu sun gaji ahwal ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun gaji ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya sa sun ɗaukaka addinin Allah, sun tabbatar da addinin Allah. Mun ga dai Shehu Usmanu ibn Fodi a wannan ƙasar tamu, ba abin a wajen ku za a zo a ji labarin Sheikh Usman ibn Fodi radiyallahu anhu. Mun ga Sheikh Muhammadu Amin al-Kanemi da waɗanda suka rigaye shi a mamlakatu Kanem Borno. Mun ga Sheikh Umarul Futi, wanda ya assasa daula ta musulunci wadda ta fi kowace girma, wato faɗi na ƙasa, a cikin dauloli na musulunci da aka samar. Sunanta ma ad-daulatu tijaniya ko al-mamlakatu tijaniya, daulatu tijaniya, wata daula ce ta ɗariƙan tijaniya, sunanta kenan. Duka waɗannan ba sun yi komai ba ne sai da wannan hasken gadon manzancin. Ba sun yi ne saboda ƙarfin takobi ko ƙarfin wuƙa ba, a'a, da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala, la yuridu qitala. Sun yi ne saboda hasken gadon manzanci da yake tare da su. Da ake uwa, mu yanzu komai lamarinmu ya koma baki, komai lamarinmu ya dawo zahiri, alhali ku arbabul ahwali wal bawatin, asalinku ku mazaje ne na tasfiyar batin, gyaran batin, mazaje ne na ahwal, amma mun koma zahiri ke ɗibanmu, alhali wannan zahirin shi muka ce yana da mutanensa, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, inna lil maddati unasan walil ma'na akharin. Wato madda, wannan zahirin, riga da rawani da kalar riga, kalar rawani, kalan kaza, girman mota, girman gida, makamantan waɗannan abubuwan, yana da irin mutanensa. Ma'ana kuma da haƙa'iƙu suna da irin mutanensu. Su kuma mutanen wannan ma'ani da haƙa'iƙ ɗin su ne mutanen Allah, su ne sufaye, su ne ‘yan ɗariƙa a asali. Kar mu bari shagalta da mu'anasa da haditha da hawadith ya shagaltar da mu har ya sa mu zama irin waɗancan mutanen wanda babu abin da ya dame su. In kana jin firansu, duniya ce. In kana jin kaiwansu, cikin duniya ce. In kana jin motsinsu da numfasawansu, gaba ɗaya cikin duniya ne, ba abin da suka sani banda ita. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ɗan uwa, mu zama mutanen Allah da gaske, mu zama mutanen Allah cikin kowane motsinmu. Da wannan ne kaɗai mu zama cikakkun magadan magabatanmu. Da wannan ne kaɗai za mu gaji waɗanda suka gabace mu gado na gaskiya. Ɗariƙa, ahadinta, dukkan alƙawurra da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi, ba wanda ya isa ya ɗaga ya ce a'a, wane da shi ko wane babu shi. Alƙawarinta na ma'abutanta ne, kuma duk ma'abucinta yana cikin wannan alƙawarin, insha Allah. Amma samun sirrinta sai wanda ya bi ta da gaskiya, irin wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa, ina almajirina a cikin ku. Da haka yan uwa, wallahi lokacin wasa ya wuce, lokacin bacci ya wuce, har sai mun dawo wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala da mutuncinsa, sai mun dawo wa addinin Allah da girmansa, sai mun dawo wa addinin Allah da darajansa. Kuma babu wanda zai iya wannan sai mutumin da ya haye makaman addini gaba ɗaya, Daga makamul islami zuwa makamul imani zuwa makamul ihsan, ya wuce waɗannan maratib ɗin, ya haƙƙaƙa ma'anonin waɗannan mazahir ɗin guda huɗu, ya kyautata riskan asrar ɗin waɗannan hadarat ɗin guda biyar. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da wannan, to shine zai iya zama a ƙadamin gadon annabci, a ƙadamin gadon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna da aiki a gabanmu, muna da aiki a gabanmu, kuma wannan aikin ba wanda zai yi shi sai mu, domin wannan tutar da magabatanmu suka karɓo, shehunanmu suka karɓa, dukanmu mun san muna da labarin irin jihadinsu, muna da labarin irin himmansu, wasu mu sun riski wasu daga cikinsu, mun ga irin wato ƙarfin zauƙinsu da ƙarfin himmansu cikin Allah subhanahu wa ta'ala. To kar mu bari wannan hasken ya mutu a hannunmu. Allah ba zai kashe shi ba, Allah ba zai kashe shi ba. In ma mu mun ƙi, Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi waɗanda yake so su su riƙe wannan tutar, su su riƙe wannan hasken, su ci gaba da tafiyar da shi. Kar mu ɗauka riƙe hasken yana cikin zahiri ne kawai, yana cikin zahiri ne kawai. Da a cikin zahiri abubuwa suke, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce addini ya fara bako zai dawo bako kamar yadda ya fara bako ba. Ba za a daina kiran sallah ba, ba za a daina sallah ba, ba za a daina azumi ba, ba za a daina zakka ba, ba za a daina hajji ba, sai karuwa ma ake a cikin duka waɗannan. Masallatai karuwa suke yi, yawan masu jam'in sallah karuwa suke yi, yawan masu azumi karuwa suke yi, yawan masu hajji karuwa suke yi duk shekara. In ma da za a bar su su ce sai sun lullunka adadin, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addini zai dawo bako, kuma ya riga ya dawo bakon. Menene gurba din? Menene bakuntan? Bakuntan shine haƙƙaƙa ma'anonin addini. Addinin ya koma a zahiri, babu shi a cikin haƙa'iq, babu shi a ainihin cikin ma'ana, ya koma a cikin zahiri, abubuwan da ake ƙaddamarwa a fili kawai. Shi yasa zaka ga muna sallah, amma da yawan musallolinmu ba ta hana mu alfahsha da almunkar, alhali Allah kuma ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Muna zikirin Allah, zikirin Allah bai hana mu waɗancan abubuwan ba. Gashi kuma Allah ya ce wala zikrullahi akbar shine mafi girma cikin hanin alfahsha da almunkari, a fassara mafi rinjaye ko. To sai mu tambayi kanmu, ya aka yi haka? Me yasa? Saboda muna yi ne a zahiri, amma ba mu haƙƙaƙa ma'anonansa ba. Da haka yan uwa, wallahi muna da aiki namiji. Kar mu ɗauka aikin nan yana cikin kafa loudspeaker a ta wa'azi ana kafa hujjoji, ko yana cikin shiga social media a ta gardandami, ko yana cikin iya magana da sauransu. Ba haka ba ne. Wallahi yana cikin komawa zuwa ga kai, a haƙƙaƙa tasfiyarta yanda ya wajaba, a koma zuwa ga almajirai, a inganta tarbiyyansu yanda ya wajaba. Idan aka sami wannan, to ba ka buƙatan harshe ya buɗe baki ya magana, halinka ma zai yi magana a maimakonka. Waɗinku za su riƙa magana a maimakon ku. Ko da mutum yana ƙin ku, zai ce, "Kai, waɗannan dai ban yarda da su, amma mutanen kirki." Amma irin yadda Imam Ahmad ibn Hanbal yake yi da Habibul Ajami, yana dai jayayya, amma ya sallama a cikin zauƙin. Wannan zauƙin wallahi daga Allah ne, ba abin wasa ba ne. Amma dai yana ɗan kokonto dai, dan yana jin ababin karatu dai kamar yana gaba a takarda, amma ya san zauƙin mutumin nan ba wasa ba ne. Ko a wane ne ya zo ya saurari Sheikh Junaid Al-Baghdadi ko ya ce inna fi kalamihi saulatan laysat bi saulati mubtilin. Ya ce maganan shi wani abu na fita daga maganan da ji ka san na mai gaskiya ne, da ji ka san daga Allah ne. Saboda duk wanda Allah subhanahu wataala ya sanya wa wani ragowan haske, ya sanya wa wani ragowan, ya bar ragowan hasken imani a tare da shi, to idan magana ta fito daga asalinta, watan maɓuɓɓuganta, Maɓuɓɓugan shiriya, maɓuɓɓugan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in ta sadu da zuciyansa, za ta ɗan lashi zuciyan, za ta lashi zuciyan, za a sami wani alaƙa, wata network ɗin shi zai ɗan motsa, zai gane akwai, zai ɗan yi hanini zuwa awwali manzili, ko kan manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan ya awwali manzili. Zai ɗan yi hanini zuwa awwali manzili ɗin nan, zai ɗan ji network ɗin shi na ɗan harbawa, yana ƙoƙarin kamawa, ko saboda ya san wannan maganan daga wajen asalin nan ya fito. Wannan asalin da abin da kake buƙata kawai shine kai isti'adan azzakirar ruhiyyanka. Dukanmu nan an yi da mu, amma za ƙarfin hijabai su suka hana mu riskan wannan abin. Ƙarfin hijabai ne su suka hana riska. To amma gwargwadon yanda Allah subhanahu wataala yake yaye watan wannan hijabin, shi kuma ta hanyar zikiri da safa'i da tasfiya da ɗaga ruhi akan ma'ana, gwargwadon yanda ake kusantar wannan asalin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha. Haba, ga abu karara, ga karatu a bayyane. Qalu bala shahidna, dukanmu ni da ku da dukanmu nan mun ce bala shahidna. To amma menene yake haifar da gafala? Inna kunna an hadha ghafilina, hadha gafilina. Me yake faruwa ne? Su ne waɗannan ala'iku ɗin na duniya, sai su haifar da gafala, su sa ka shagala daga wannan alkawarin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, sai ka sami shagala. Amma in ba haka ba, a wannan alam ɗin ai duk abin da za a yi an yi. Kuma gwargwadon ƙarfin ruhinka, gwargwadon ittisalin, watan gwargwadon connection ɗinka da wannan asalin. Solakan uwa, wallahi amanar da take kanku ba ƙarama ba ce. Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu yarda, yana faɗin wata magana za a gaji ta ga ta, wato wa haza mizahun wa huwa jiddun, cewa accident, gwargwadon girman abin da ake tafiya, gwargwadon haɗarin accident, ko gwargwadon girman abin da ake tafiya, gwargwadon haɗarin accident. Idan tafiya a keke ne, in aka yi accident sai a ce tashi tashi, Allah ya sa baka ji ciwo ba, ko idan a mota ne sai a ce Allah ya sa ba, ko in a mashin ne shehu ya ce sai a ce Allah ya sa ba karaya, ko in a mota ne sai a ce Allah ya sa ba mutuwa. Idan a jirgi ne sai ya ce Allah ya ji kan musulmi, ko Allah ya ji kan musulmi. Saboda mene? Saboda ƙarfin tafiyar ba ta wasa ba ce. Wannan maganar wallahi ba ƙarama ba ce. Kar mu ji ta muna jin ta kaman wasa, muna sakaci. Wallahi ba ƙarama ba ce. Tuntuɓe a cikin wannan tafiyar ba ƙaramin haɗari ba ne. So tafiya ce ta zukata, tafiya ce ta gaskiya da gaskatawa, tafiya ce ta wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi. Surakan uwa, don Allah mu yi da gaske, mu tashi mu riƙe wannan amanan da gaske. Ba ƙaramar amana bace a hannunmu, kuma babu wanda zai isar da wannan amanar sai ni da kai. Kar mu ci amanan hadaran Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kar mu ci amanan hadaran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ta hanyar nuna wa duniya. In za ka yi saɓanka, kai saɓanka, ba wanda ya hana ka, ka je ka istighfari, Allah ya yafe maka. Ko ba wanda ya ce ba za a yi sabo ba. An tambayi Junaid ko al-Imam Ta'ifa, aka ce mashi, aka jin a tambaye shi kan wani abu game da arifi, aka ce zai iya yi ko ya shiru. Can an jima ya nisa, ya ɗaga ya numfashi, ya ce wa kana amrullahi qadran maqdura, ya ce zai yi. Ba wanda ya ce a'a, amma kar ka jingina wa hadaran Shehu radiyallahu anhu wannan dattin.
Ka yi abinka a matsayinka na bawa mai rauni, ka ce rauninka ne, zallat li ba'dhin minhumul aqdamu faltasma lahum fa fika hamu. Amma kar ka bari, idan kuma ka riga ka kai maqamul khilafa, wato ka aje kafa a inda in an ganka an ga Shehu radiyallahu anhu ko an ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wakilci kake yi, to kai a wannan wajen kuma ba wasa a tare da kai, don duk motsinka, duk anfas, duk nafasinka, alladhina idza ru'u zikrallah, ko to duk motsinka yana shiryarwa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ana ganin ka ne a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ba maganan wasa kai kuma tare da kai, har numfashinka da hawaƙir ɗinka dole kai mura'atin su. Kai ba ga cikin wanda kai wasa an raba ku, an raba ku, ka bar masu wasa su yi wasa. So haka idan kana so da gaske ka kai wannan makamin, to da gaske ake yi, kuma ba a khalifanci, ba a wakilcin Allah subhanahu wata'ala sai a haka. Duk wanda suka yi abin da suka yi kenan, ba wasa cikin lamarinsu, ba wasa cikin lamarinsu. Sura uwa, don Allah a dage, don Allah a dage. Sannan kuma a ƙara mantawa da kai, a ƙara mantawa da kai. Ba abin da yake cutar da mu, ga mu dai mu ne arbabul ma'ani. Kuma inda in ba mu zama arbabul ma'anin ba, sai dai in ma'anin babu shi. Hakan ne a haka a raunin naku, ku ne dai arbabul ma'ani duk da wannan kawai. Dan idan ba ku zama arbabul ma'ani ba, to ana ta da arbab. To amma fa ɗan uwa, muna so mu gane wannan amanar fa wallahi mai girma ce. Wannan amanar mai girma ce. Dole ne mu tashi mai nuhubi da ita, dole ne mu tashi mu isar wa halitta wannan amanar a yanda aka karɓo ta, a yanda magabata suka amintar da mu. Ba maganan tsiran ɗaiɗaiku ake yi ba, ba wannan matsalan ake yi ba. Ai mun faɗa, duk musulmi ma in ya rasu yana musulunci, in Allah ya da ɗan aljanna ne. Ba wannan maganan muke yi ba. Muna magana halifancin Allah ne, muna maganan wakilcin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma magana ce babba. Kuma ba abin da ya haifar wa al'umman musulmi zilla da rauni sai raunin arbabul ma'ani. Ba abin da ya haifar wa al'umman musulmi a wannan duniyar rauni sai da arbabul ma'ani suka yi rauni. Saboda uwa, don Allah mu tashi da gaske, muhimmatu da gaske, mu manta da kawunanmu, mu manta da kawunanmu, mu zama addinin Allah ya fi mana kanmu, lamarin Allah ya fi mana kanmu. Ba ta kanmu muke yi ba, ta addinin Allah muke yi, ta lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muke yi, ta lamarin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muke yi. Idan muka haƙƙaƙa wannan, to addinin zai ɗaga, zai ci gaba, addinin zai sami ɗaukakan da ya waje bai samu. Amma idan muka tsaya jayayyan ƙananan abubuwa da shagala da jaye-jaye da jefe-jefe, to babu inda za mu motsa mu kai. Kuma Allah kuma Khamil ɗin za ta ci gaba tafiya, amma za ta yi watsi da mu. Allah subhanahu ta'ala zai kawo wasu mu ya cika lamarinsa da su, domin alkawarinsa ne sai ya cika lamarin, ko da mu ko da wasu mu. Allah mai iya cika lamarinsa ba ma da kowa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Allah mai iya cika lamarinsa ne ma ba kowa, balle an maka karanci an ce da kai za a cika. Allah Ubangiji ya taimake mu. Dan Allah ɗan uwa, mu dage dagewa da gaske. Kar mu bari, kar mu bari dattinmu ya hana ya zama iyaka tsakanin bayan Allah da shiryan da yake cikin wannan manhajin. Kar mu bari ƙazantanmu Ya hana bayan Allah, ya hana halittan Allah kusantan wannan hasken. Mun zo muna da zambul irri, ithmul irrisin kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ka zama kana da laifin kanka, kana da laifin wanda ka hana ya zo saboda ƙazantarka. Allah Ubangiji ya ganar da mu, Allah ya taimake mu. Wannan jawabin da na faɗa, kamar yadda na faɗi, kawai a babin iqazul himam ne, amma alhamdulillahi, wallahi mun sani dukanmu nahnu bi khair, dukanmu muna cikin alkhairi. Ba abin da ya haɗa mu, kamar yadda muka faɗi da farko, sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan ƙananan zallat ɗinmu muna fatan su zama abin gafartawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, bal suna zuwa ma a gafarce ne saboda alkawarinsa na laminating ɗin zuciyar ma'abuta istighfari. Idan mutum ya zama ma'abucin istighfari, to Allah zai laminating ɗin zuciyansa, don haka sai ya zama idan ma dattin ya zo ba zai sami zuciyan ba balle ya sauka a ciki. Ya same ta mas'ulatan, an riga an maida ta kaman glass, an yi lamination kenan. In ya zo sai dai ya gangara ya sauka, ba wajen zama. To babu shakka ku ne wannan, amma wakilcin Allah subhanahu wa ta'ala kuma, halifancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma, halifancin Shehu radiyallahu anhu kuma, to yana da wasu ma'anona ƙari akan wannan, yana da wasu ma'anona ƙari akan wannan. Wannan ma'anonan sai mun yi da gaske mun haƙƙaƙa su, kuma ba maganar baki da surutu da da'awi ba ne, ba maganan karance-karance ba ne, ba maganan fira ba ne, ba maganan janye-janye ba ne, maganan tsayar da zuciya cikin Allah ne waje ɗaya, babu iltifati. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan shi, Allah ya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.